Kaduna. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa wani sumame da rundunar ta kai ya gano mafakar waɗansu ɓata gari a garin Dutsen Kura da ke ƙaramar hukumar Batsari a can jihar Katsina. Da rundunar ta bayyana cewa ta kuma samu 'yan ta'adda guda biyu bayan wata musayar wuta da ta bayyana cewa ta yi nasarar halaka su. A ranar Juma'a ne waɗansu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne awon gaba da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo mai suna Musatoni Aizibemi. Rahotanni sun bayyana cewar da an yi garkuwa da Ayinzebemi a kilomita tazara da ta kai akalla kilomita kaɗan kenan da ke birnin Benin na jihar ta Edo. Rahotanni kuma sun bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun isa yankin ne tare da awon gaba da shi a cikin waɗansu motoci ƙirar Toyota Corolla guda biyu. An kuma bayyana cewar sun tsare motarsa sannan kuma babu nisa da gidansa da ƙarfe 11 na dare, inda kuma suka yi awon gaba da shi, wanda kawo yanzu ba fayyace karin bayani dangane da garkuwa da shugaban jam'iyyar ba. An gano cewa dai shugaban jam'iyyar ta PDP a jihar Edo ya fita ne zuwa wani taro da za a gudana a fadar gwamnatin jihar ba tare da rakiya ta jami'an tsaro ba. Ana kuwa shugabanni na ƙungiyoyin Fulani a sassa daban-daban na matakin Najeriya sun bayyana damuwarsu dangane da ƙalubale da suke ci gaba da fuskanta, musamman ma da suka shafi al'amura da suka shafi tsaron kansu da kansu da kuma wasu matsaloli na zamantakewa, inda suke gargaɗin cewa akwai yiwuwar za su daina siyar da dabbobi a faɗin Najeriya gaba ɗaya birnin dai ba a magance matsalolin nasu ba. Ta cikin wata sanarwar bayan taro da aka fitar a ƙarshen taron da aka gudanar na ƙasa na Fulbe, wanda ƙungiyar Miyetti Allah ta shirya mai suna Macban, wanda aka samu wakilcin shugabanni na ƙungiyar ta Macban ƙarƙashin jagorancin Baba Usman Ngelzarma. Ngelzarma ya kuma jaddada cewar za su ci gaba da matsakaimi domin tabbatar da ganin sun samu walwalarsu tare kuma da ganin an kakaɓe aikata laifuka faɗin Najeriya yadda ake fakewa da wasu daga cikin mambobin. Ngelzarma ya kuma yi zargin cewar gwamnati har yanzu bata yi wani yunkuri na a zo a gani ba wanda yake nuna ta shirya magance asalin tushen matsaloli da suke haifar musu da ƙalubale, musamman ma abin da ya shafi rikicin manoma da makiyaya da ake fuskanta a sassa daban-daban na Najeriya. Ganin kuwa an yi musayar yawu tsakanin ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC da kuma jam'iyyar nan ta Labour a jiya Asabar, inda ake ƙoƙarin gudanar da wani babban taro na jam'iyyar wanda shugabancin Julius Abure ke shiryawa, wanda ake shirin gudanar da shi kafin ƙarshen watan Maris da muke ciki. Rahotanni sun bayyana cewa dai ƙungiyar kwadago NLC ta bayyana cewa ba a sanar da ita ba dangane da yunkurin gudanar da babban taron na ƙasa, da jam'iyyar Labour ta buƙaci shugaban ƙungiyar kwadagon ta ƙasa NLC Joe Ajaero, wanda ta bayyana cewa ba a buƙatar a sanar da shi dukkanin wani yunkuri da jam'iyyar take gudanarwa. A cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaba da kuma sakatare na ƙungiyar ta NLC, sun tabbatar da cewar za su ci gaba da tabbatar da ganin an samar da daidaito da kuma ci gaba tare da tafiyar da dukkan wasu tsare-tsare a bisa kan turba da ta kamata. Ana shan labaran barka da asuba ne daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. A dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa, kuma za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 10 a can garin Cedi Gawa da ke karamar hukumar Dawakin Tofa a Kanan Najeriya. Sannan kuma agogon GMT da Ghana na cewa ƙarfe 5 ne da minti 10. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙasar Gini ta sanar da cewa an kori shugaban kamfanin samar da hasken wutar lantarki na ƙasar bayan wata matsalar wutar lantarki da ta fusata mutane aka gudanar da wata zanga-zanga, zanga-zangar da ta haifar da asarar rayuka. Rahotanni dai sun bayyana cewar a ƙasar da sojoji suke jagorancinta an tabbatar da cewar an kori shugaban kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar mai suna Leye Soko, wanda aka ce hakan ya biyo bayan waɗansu matsaloli da aka fuskanta a tsakanin shugabanni na kamfanin.
Da suka haɗar da Fode Sumoro da kuma Dole Ƙone, wanda aka bayyana cewar hakan ya samo asali ne a sakamakon matsalar wutar lantarki da aka fuskanta. Majinin daraktan da kuma mataimakinsa na kamfanin da yake samar da harkokin mai a ƙasar an tabbatar da cewar dai an raba su da kamfanin da yake samar da hasken wutar lantarki da shi kamfanin na samar da mai na ƙasar. Matakin dai ya biyo bayan da waɗansu yara 'yan ƙasa da shekara 8 da kuma shekara 14 da aka bayyana cewa an harbe su a wata zanga-zanga da ta rikide zuwa tarzoma a ranar Talata da ta gabata a yankin Kindiya da ke da tazarar kilomita 130 da kuma mil akalla 80 daga yankin gabashin Conakry, babban birnin ƙasar. To gwamnatin jihar Lagos da ke nan Najeriya ta buɗe, wato ta ce za ta buɗe kasuwannin sayar da abinci a faɗin jihar a kan farashi mai rahusa. Wato an tabbatar da cewar dai kasuwannin za su riƙa sayar da kayan abinci a cikin farashin mai sauƙi domin tabbatar da ganin an rage raɗaɗi na halin tsadar rayuwa da ake fuskanta. Kwamishinan harkokin yaɗa labarai na jihar ta Lagos, Gbenga Omotosho, shi ne bayan hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar. Ya tabbatar da cewar ire-iren abincin da za a riƙa siyar da su sun haɗu da shinkafa da wake da gari da burodi, sai kuma kwai da tumatir har ma da barkono da za a riƙa siyarwa, inda za a samu ragin kashi akalla 25 cikin 100 na kayayyakin. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an zaɓi masu harkar abinci na musamman domin gudanar da shirin buɗe kasuwannin. Haka kuma sanarwar ta bayyana cewa za a buɗe kasuwannin ne a wurare guda 27 da suka haɗar da Ikeja, sai guda shida a Lagos Island, tare kuma da guda tara a yankin Ikorodu da biyar a yankin Epe, sai kuma guda 10 a yankin Badagry a jihar ta Lagos. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ci gaba da zama a saman teburin gasar La Liga bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna da ci 4-2 a wasan da suka fafata na mako na 29 a jiya. Real Madrid ce ta fara cin ƙwallo ta hannun dan wasan ta na gaba mai suna Vinicius Junior a minti na 4 da fara wasan, sai dai kuma ba a jima ba Osasuna ta farke ta hannun dan wasa Budimir a cikin minti da 7. Madrid dai ta kai ziyara gidan Osasuna ta kuma ci ƙwallo ta biyu a raga wato ta wajen ɗan wasanta na baya, wato Dani Carvajal, inda wasan ya koma 2-1. Bayan dawa daga hutun rabin lokaci ne dai aka sake ƙungiyar ƙwallon kafa ta ciwa, wato ɗan wasa ya ciwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙwallon ta uku a minti na 61, jin kaɗan bayan da kuma Vinicius Junior ya ci kwallonsa ta biyu, ta huɗu kuma wanda Real Madrid din ta ci Osasuna. Real Madrid din ta ci gaba.